أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muke magana akan darasinmu na akhlaq, wanda muke yin shi a duk sati sau ɗaya, kuma muna kawo muku shi ranar Juma'a. Manyan maudu'at da dama, wanda yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufe mu daga cikin maudu'o'in da za mu yi shine huququz zawjiyya. Wato ma'ana, me ake nufi da huququz zawjiyya? Wato haƙoƙi na ma'aurata. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala kowa ya sani kuma ya sanar da mu, bayan ya yi halitta, ya halarci kowa da komi a cikin wannan doron duniya, sannan sai ya halicci mace da namiji. To wannan halittan da ya musu ya sanya alaƙa, wato ma'ana me alaƙa tsakanin mace da namiji. To wannan alaƙan da ya sa shi ne namiji yana da buƙatuwa ya zuwa mace, mace tana da buƙatuwa ya zuwa namiji. Sannan kuma duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa, to za ka sami a tsakanin shi akwai wani tsarurruka da ya sa mar kafin ya sa abin. Daga cikin wannan tsarurruka da ya samar shine akwai auratayya a tsakani, wato ma'ana namiji ya ba da sadaki domin auren mace. Daga lokacin to wannan alaƙan ta ƙullu, ko ba haka ba ne? Ta shine za a nemi aljanna, za kuma ya ibada, daga nan za a hayayyafa. Shi yasa ma ake cewa aure sunnan Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu tabarrakin shi. To wannan shine ake ce ma aure, wato wannan alaƙan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kasaka. To Allah Subhanahu wa ta'ala daga lokacin da ya kasa alaƙa tsakanin mace da namiji ta hanyar auratayya, to dole akwai hukuk. Ma'ana wani haƙƙi ne? Mace nan dole zai kasance tana da haƙƙi akan namiji, wanda shi ma namijin nan dole yana da haƙƙi akan mace, wanda idan mace ta yi ƙoƙari ta sauke haƙƙinta, shi ma namiji ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙinsa, to shine a yi ibada. Kuma ranar lahira za a tashi namiji yana alfahari da mace, mace tana alfahari da namiji, kuma sakamako ya zama gidan aljanna. Allah Subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba, ya ba mu daman sauke haƙoƙi na iyalai wanda suke da auren kenan, wanda kuma ba su da auren, Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore musu abin yi. Domin shi aure idan Allah ya azarta ka da shi, kuma mace salaha, namiji salihi, to abubuwa ne menene da yake kawo natsuwa a cikin rayuwa ta ɗan adam da mujtama'a, kuma ya zamto abin alfahari. Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Daga cikin abubuwan da za mu yi bayani a kai yau shine akwai akan shi hukukun zaujiya ɗin. Akwai littafinmu na akhlaq, kamar yadda muka saba karanta muku, bayan mun ɗan yi tambihi ko kuma in ce a kulasance da abubuwan da ake nufi, sai mu ɗan ɗabbaƙo ibarori domin ya daɗa aksar wuduhan, wato bayyana sosai yadda ya kamata. Sai ya ce menene huququz zawjiya? Wato ma'ana haƙoƙi na mene? Haƙoƙi na ma'aurata, ko ba haka ba ne? Ya ce fadlul zawaj. Ya ce to ku sani cewa shi wannan auren da ni bayani Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da ai, to yana da wasu falololi. Me wannan falololin? Ya ce azzawaj. Ya ce ku sani shi wannan auren ko huwa rabidatu shar'iyya al-muqaddasa, kamar yadda mun faɗa, wani alaƙa ne da shari'a ta musulunci taka sanya tsakanin namiji da mace, wato taka hallata musu junansu. Wa sharakatul hayatu bainaz zawjain, shine dai wato ma'ana sharaka, wato namiji da mace domin rayuwa, domin neman tsira duniya da lahira.
Ko ba haka bane? Shar'ahu Allahu azza wa jalla li hifzin naw'il bashari wa takasuruhu. Yace to sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma ɗan adam, kowane ɗan adam wannan abun domin mene? Samun natsuwa a tsakaninsu, ko ba haka bane? Ya ce wa qad raggabat fihi shari'atul islamiyya wa harradat alaihi kitaban wa sunna. Ya ce sannan kuma mene a cikin mene hadisai na manzan Allah da kuma ayoyi na Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira da zuwa wannan mene, wannan ma'amala mene na sharaka na auratayya tsakanin namiji da mace. Daga cikin falalolin shi kenan, ko ba haka bane? Daga ciki mene, kamar yadda ce akwai kitab, wato duk hujjojin da kaje an ce daga kitab ne, wato ma'ana daga Ƙur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan mene, akan shi wannan zawaji din da kuma falalolin da ke cikin shi, ko ba haka bane? Yace qala ta'ala, wato Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wato wa ankihul ayama, kamar ana kira ne da mene, da namiji wanda bai da mata, ko ba haka bane, da mace wanda mene ba ta da namiji. Wato ma'ana ma ku kulla auratayya a tsakankaninku mene, daga lokacin da ku zama muminai salihan bayi, to mene, wa ankihul ayama, wato ma'ana ku kulla aurateceniya tsakaninku, saboda me? Wannan auratayyan akwai falaloli a cikin shi, kuma zai daɗa sa ku ku zamto salihan bayi da muminai. Ya ce sai ya daɗa magana a cikin ayan akan idan kai kuma menene, idan kai kuma a azab ne, wato wanda baka da mata kuma kana tsoron talauci ko wani abubuwa, to ka sani shi wannan auren na sunna ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya akkada shi. Sannan ya ce kwai auratayya, kada ka ji kuma tsoron talauci. Idan kana jin tsoron talauci ne idan ka yi auren, to ka tsarkaka niyyanka, ka samu salaha, ita ma mace ta samu salihi, ku kulla wannan auratayya. Idan kuna tsoron talauci ne, mene, yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. To ku sani Allah subhanahu wata'ala shi ne menene, shi mai wadata ne, sannan kuma zai wadatar da ku, ko ba haka bane? Daga cikin na falalolin shi, wato ma'ana daga lokacin da ku yi auren nan, Allah subhanahu wata'ala, tun da dama ba ku bane kuke tsare da mene ma'aishi na rayuwanku, wato ma'ana larurori na rayuwanku da bukatunku, Allah ne yake tsare da shi. To Allah subhanahu wata'ala da kanshi shine zai tsaya muku a ciki. Shine kun ga Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yana kwadaita mana mene, yana kwadaita mana soyayya ne da zuwa ga yin aure. Sai aya na biyu, ko ba haka bane, inda take cewa qala subhanahu wata'ala, ayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yace ku sani daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya ka ajiye a cikin wannan duniya menene, to ya menene, ya halitta muku aure a cikin, wato namiji ya je da buƙatuwa ya zuwa mace, mace tana da buƙatuwa ya zuwa namiji, domin mene? Domin ku samu natsuwa a cikin zukatanku. Ma'ana tsakanin namiji da mace natsuwa ne. Allah subhanahu wata'ala da ya sa wannan alaƙa tsakani, to ya sa kuma natsuwa. Amma idan mene, idan namiji ya bi dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya sa mai na kiyayewa wajen yin auren, bai fi son zuciyan shi ba, ita ma mace ta bi dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mata na wajen zaɓen namiji na gari a wajen auren, to da ƙarshe za su samu natsuwa a tsakaninsu. Amma yayin da ka je ka bi zuciyanka ka auri wanda ba addini ko bata cancanta ba ko wani abu nan, ita tashin hankali, kai tashin hankali, kun ga ba natsuwa. Amma idan an bi dokokin Allah subhanahu wataala yanda ya ce menene, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato ma'ana daga lokacin da namiji ya je shi wannan auren, sai yaka duba gidan tarbiyya, yaka duba gidan addini, yaka duba kyakkyawan mu'amala da zuriyan gidan mace yaka aura. Ita ma Aka duba gidan namijin, taka duba addinin shi da komi, suka yi aure tsakanin su, to zai kasance akwai ƙauna a ciki, sannan kuma akwai soyayya, sannan kuma akwai jin kai. Daga nan kuma ne sai natsuwa ta zo, ga lada kuma ga natsuwa. Amma idan an bijire ma dokokin da Allah ya tsara na wajen neman yin aure, to nan kuma me za a fada? Tashin hankali, wanda kuma aure ana yin shi ne domin samun natsuwa duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan kuma akwai, kamar yadda mu ce, akwai kitab, ayoyi na Qur'ani kamar yadda mu kawo. Sannan kuma menene? Akwai sunna, wato a hadis na manzan Allah ne da na iyalan gidansa, wanda suke magana ne akan shi falaloli na aure. Wa an Abi Jafar, wato daga Abi Jafar alaihi salam yana cewa qala Rasulullah, wato manzan Allah da kanshi yake faɗa, ma buniya bina'an fil Islam ahabbu ila Allah min at-tazwij. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wani gini ba a mene, a addinin Musulunci, mafi soyuwa irin mene, irin auratayya. Wato falalolin aure kenan. Daga cikin abin da Allah ya gina a cikin addini kuma yake son shi idan an bi shari'an shi, akwai aure. Wato ma'ana kaga yin aure mene, ba ƙaramin ni'ima ba ne, ga lada ga kuma natsuwa a cikin shi. Sai mene? Wa an Abi Abdullah, sannan kuma akwai hadisi na Abi Abdullah alaihi salam, qala qala Rasulullah, yake cewa manzon Allah yana cewa man tazawwaja ahrasa nisfu dinahu. Yace duk mutumin da ka gan shi da yana a azab, wato mara aure, sai ya zo ya yi mene, Allah ya ka mai mene, ya ka mai luɗufi da yin aure, ya ce to ka sani kamar ya kiyaye rabi ne na mene, na addinin shi. Wato ma'ana duk wanda bai da aure komai zai iya zuwa yi shi ne ma, wato ma'ana addinin shi dai kawai gayi nan ne. Amma daga lokacin da ya ka yi aure, to ya fa kare rabi na addinin shi, ko ba haka ba ne? Saboda mene? Ma'asi irin su zinace zinace da wasu abubuwa, duk idan ya samu natsuwa na aure, to ka kaman ya kare wannan. Sauran menene shi kuma nisfin da zai kare ya zama cikakken mutum menene? Falyattaqullaha fi nisfil akar. Daga kayi aure ka kare rabi na addinin ka, me rabin kuma sai ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne, ko ba haka ba ne? Sai Allah subhanahu wata'ala da kanshi yake cewa menene? Sai maza Allah da kanshi yake cewa mene? Annikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa min. Yace ku sani shi aure menene? Sunna ne daga ni, kuma na akada ta. Duk kuma wanda ya kaban aure yana da daman yi menene, to ba yi tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba ne? To wa ana Abi Abdullah alaihi salam. Sannan kuma daga akwai hadisi daga Aba Abdullah alaihi salam wanda yake cewa mene? Raka'atani yusalli hal mutazawwij afdal min 70 raka'a yusalliha azab. Yace daga cikin falaloli na aure shine idan mai aure yayi sallah raka'a biyu, to ta fi ansuwa da falala fiye da raka'a 70 wanda mene, mara aure zai yi ta. Sannan kuma akwai wani hadisin na manzon Allah inda yake cewa menene ko liraka'atani yusalliha mutazawwij afdal min rajulin azab ya qaumu laylan wa yasumu naharan. Yace wannan kuma hadisi yake cewa raka'a biyu da mai aure zai yi, ko yace tafi tsayuwan dare, ko ba haka bane? Tafi tsayuwan dare da kuma menene, azumin wanda bai da aure zai yi. Raka'a biyu na mene, na mutazawwij ya fi azumin dare na wanda bai da aure da ya fi sallan shi na dare da azumin shi na rana da zai yi falala. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba, ya tausaya mana, ya sa mu a cikin falalolin masu aure. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli.